Ku Fulanin daji, idan ba ku miƙa wuya ba wa wannan gwamnatin ta yi sulhu da ku, Allah zai kawo wata gwamnati wadda wallahi ba ta sauraron ku. Wallahi za ta muku millatan wahida, zuwa guda za ta yi muku gabaki ɗaya ta kakkashe ku. Hujjojin yin sulhu da waɗanda suke 'yan ta'adda, waɗanda suka kasance yufsiduna fil ardi, suna ɓarna a bayan ƙasa, ana sulhu da su idan maslaha al'umma ake son abi. Idan ana son abi maslaha, saboda zubar da jinanai, su su zubar da jini, su ma a zubar da jininsu, ba shi bane maslaha. Abinda an maslaha, a hana su yin zaluncin da suke yi, su kuma waɗanda aka zalunta, su kuma a zo a karɓar musu haƙƙinsu na zaluntar su da an kai. Shi sa manzon Allah ce ku taimaki ɗan uwanku wanda aka zalunta da wanda ya zalunci. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, mun san yadda za mu yi mu taimaki wanda aka zalunta, shine mu karɓo mai abun da an ka zalunta nashi. To amma shi wanda ya zalunci, ya manzon Allah, ya za a yi mu taimake shi? Manzon Allah ce shine ku hana mai zalunci. Don haka yanzu bandit a zauna da su, a samu hanyoyi, method masu kyau a bi da su don a ƙwace abin da ke hannunsu na ta'addancin da suke yi. Wallahi wannan taimakon su ne, kuma addini yana so a raba su da mugun aiki, a dawo da su akan hanya ta farki na gaskiya. Daga cikin mahimmancin yin sulhu, na farko akwai hifzud dima, shine tsare jinnai, tsare jini, saboda sulhu yana taimakawa wajen gujewa zubar da jini da aka haramta a zubar a shari'a. Saboda idan kowane ɓangare ya ɗauki makami, su 'yan bandit sun ɗauki makami, gwamnatin Najeriya ta ɗauki makami, idan an zo yin gwabzawa, kowane janibi ana iya samun ya kashe wani janibi, ko a kashe ɓangaren jami'an tsaro, ko a kashe ɓangaren bandit, ko kowane ɓangare ya kashe mi, ya kashe wani. To daga cikin mahimmancin yin sulhu akwai hifzud dima'i, yawa, tsare jinanai, don shi musulunci ba son yake kullun a dinga zubar da jinin al'umma ba. Sa'an nan mahimmancin sulhu na biyu, iqamatu salami, shine kafa zaman lafiya, a kafa zaman lafiya. Sulhu yana haifar da zaman lafiya da tsaro a cikin al'umma. In aka yi sulhu, to an kafa da zaman lafiya, kowa sai ya je ya harkoki ne, mai noma ya je ya noma, mai kiyo ya je ya yi kiyo, mai kasuwanci ya je ya kasuwanci, mai bin hanyoyi ya bi hanyoyi ba tare da yana da fargaba ta komai ba. Amma rashin yin, wato rashin samun zaman lafiya zai sa duk a rasa waɗannan abubuwa. Sa'an nan kuma daga cikin mahimmanci wato na yin sulhu akwai at-taqalilu min ad-darari, shine mi, a taƙaita ɓarna. Ɓarnar da ake yi ana zubar da jini, sai a taƙaita ni, a taƙaita ɓarna. Yawwa, yin sulhu yakan sa a rage ɓarna, yakan sa a rage ɓarnar da take faruwa. Ina fata kun fahimta. Sa'an nan kuma abu na huɗu daga cikin mahimmancin sulhu, wato daga cikin mahimmancin sulhu na huɗu shine ya zama rushe ƙungiyoyin ta'addanci. Yin sulhu yakan kawo a rushe dukkanin wasu ƙungiyoyi na ta'addanci. Sa'an nan abu na biyar, za a samu fursatun lidda'awati, za a samu fursa, za a samu dama na yin wa'azi. Sulhu yana bayar da dama, yana bayar da damar koyar da 'yan ta'adda cikin lumana. Idan ya zama an yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda, to natijar da za a samu, malamai za su samu damar su shiga ƙauyuka da dajukan da waɗannan 'yan bandit suke, su je su karantar da su. Sa'an nan kuma yin sulhu maslaha ce ta gama gari gabaki ɗaya. Al-maslahatul amma, maslaha ce ta gama gari gabaki ɗaya. Don in haka in aka yi sulhu, za a samu maslaha ta gabaki ɗaya, gari ya zama akwai maslaha. Yin sulhu hanya ce wadda za ta tabbatar da gyaran ƙasa, ya zamo ana samun ci gaba na zamantakewa tsakanin kowane janibi. Abu na bakwai, ittiba'us sunna. Yin sulhu bai sunna ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu, yayi sulhu mabambanta. Daga cikin sulhun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yayi sulhun Hudaybiya, yayi sulhu. Don haka tsakani da Allah, mu abin da muke bada shawara, wannan abubuwan da suke ta faruwa a Najeriya, to don Allah a zauna a yi sulhu, a zauna a yi sulhu. Bayan an yi sulhu, To su waɗanda suka yadda su yi sulhu da su, su bandit, a karɓe abubuwan da ke hannunsu. Saboda idan aka bar musu abubuwansu, shaidan wata ne yake iya ingiza su su je su yi abin da ba daidai ba. Dan yanzu misali, ka ce wane ya daina ɗaukan mutane saman titi, bayan ka hana shi ɗaukan mutane saman titi, sannan abin da yake amfani da shi ɗauki mutane ba a raba shi da abin nan ba, still wata ran idan talauci ya taso mai ko kuma shaidan ya ingiza shi, sai ya koma a gidan jiya. To sai a ƙwace abin da ke hannunsu, sai a ilmantar da su, a samu wani sansani kamar yadda an kawa 'yan Boko Haramun. 'Yan Boko Haramun waɗanda a tubabbi, waɗanda suka tuba, sai aka samu wani sansani da an ka keɓance musu, aka kawo malamai mabambanta suka zo suka ba su ilimi, suka zo suka karantar da su. Don haka, haka ya kamata su ma waɗannan Fulanin daji a yi musu, sai a samu sansani a keɓance musu, a samu malamai bi ma'anar malamai su zo su karantar da su abin da addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan ya ku Fulanin daji, kiran da nake yi a gare ku, wallahi tallahi in ba ku aje makaminku ba, wannan gwamnatin ta zo tana bin ku da lalama na cewa ku zo a zauna da ku, ku zo a zauna da ku, ku faɗi shakuwarku, ku faɗi abin da an kai muku don a magance matsaloli. Wallahi ku gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan ba ku miƙa wuya ba wa wannan gwamnatin ta yi sulhu da ku, Allah zai kawo wata gwamnati wadda wallahi ba ta sauraron ku. Wallahi za ta muku mailatan wahida, zuwa guda za ta yi muku gabaki ɗaya ta kakkashe ku. Wallahi akwai kayayyakin da an ka tanada waɗanda wallahi za a ƙarar da ku cikin ɗan lokaci ɗan ƙalilan. Don haka wallahi ku gode ma Allah, ku zo ku sallama ma wannan gwamnati. Wallahi ku aje makaman ku a zauna da lahiya. In ba haka ba, Allah zai kawo wata gwamnati wadda wallahi duk za ta bi ku ta kakkashe ku. Don haka muna kira gare ku, ku tuba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Don haka ku yi kuma taubatan nasuha. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.